Ina gaya miki abubuwa amma ba kya mun biyayya, eh?
Wannan wace irin alaƙa ce? Baka damuwa da wanne irin farin ciki nake yi, saboda haka na yanke shawarar cewa
Lakan! Majita, da kai da Punam na sallame ku daga wannan tattaunawar. Punam da Lakan ba su da wata alaƙar aure daga yau ɗin nan.
Ya soke ranar aurenmu. Ya ce ba za a ɗaura aurenmu da Punam ba, kuma wannan umarninsa ne. To ku ajiye kalamai na sai na tabbatar cewa Punam ba ta auri kowa ba. Sai na tabbatar na kashe kowa ya je gidansu domin murnar aurenta. Na tabbatar ba zan bari kowa ya aure ta ba.
Maimakon kai ka zauna ka ba da haƙuri, amma ka zauna kana tada wata matsalar. Kai ɗin nan za ka halaka kanka kuma za ka jefa kanka cikin masifa ne.
Ni yanzu ban ga wata amfanin ci gaba da rayuwata ba yanzu, Bushan.
Wai ke me yake damun ki ne?
Gaba ɗaya rayuwata ta lalace. Manta kawai. Ba za ka taɓa fahimta ba. Ka ƙi ka gane. Ka taɓa samun wani ci gaba a rayuwarka ne? Na san ka taɓa samu ba. Me ka sani game da yadda zuciya take ɗaukan zafi? Abin da kai ba daidai ba ne, kwata-kwata Fulan bai mana adalci ba akan wannan hukuncin.
Ke yanzu a ganin ki bai yi wani abu ba, ki zama mai gaskiya. Ni na ga yadda yake hukunta masu laifi. Wanda ya ɗanɗana azaba ya fi wanda ya ji ta wahala. Amma ke kin tabbatar ya yi wa Lakan alheri, ya kamata ki gode cewa iya so ke ranar auren kawai ya yi. Saurara ki ji, ya kamata ki dinga tsawatarwa da Lakan abubuwan da yake yi, idan ba haka ba ke za ki ɗauki nauyin abubuwan da yake aikatawa a rayuwarsa.
Ni Fulan Takur na yanke shawarar soke wannan auren. Punam da Lakan ba su da wata alaƙa ta aure daga yanzu.
Shin ni mutum ce mara kyau ne? Ko da yake an soke ranar aurenmu. Mahaifiyata tana cikin baƙin ciki sosai. Ba zan iya zubar da hawaye ba, Priyam. Haka kuma ba zan iya kuka ba, Priyam. Na zama kamar wata dutse. Shekaru 10 da suka gabata na san inda rayuwata za ta dosa. Za a aurar da ni ga Lakan. Kuma na yarda zan yi wa Lakan hidima da iyalan gidansu gaba ɗaya. Amma yanzu da aka soke ranar auren ban san abin da zan yi ba. Me zan yi a yanzu haka? Ban san ina zan dosa ba. Ba na jin komai a yanzu haka. Kuma ban san me yasa ba na jin komai ba a raina.
Minti ɗaya.
Zo nan ki kalla. Kalli waɗannan tsuntsayen, sun kwashe tsawon shekaru a kejin nan. Suna tunanin wannan kejin shine rayuwarsu, kuma suna tunanin shine duniyarsu. Ba su taɓa ganin wata rayuwa ba bayan ta wannan kejin. Ba ma su san akwai wani abu a waje kamar sararin samaniya, ‘yancin shaƙatawa da tashi sama. Zo nan. Mu saki waɗannan tsuntsayen yau su tafi. Yau rana ce ta musamman a gare ku, barka da ranar ‘yanci. Ina ne ma ƙofar, ina ne, gashi gashi a sama. Ku tashi mana.
Kin gansu? Da farko da aka sa su sun yi ƙoƙarin su fita daga kejin, amma a yau da na buɗe ƙofar kejin, ba su yi ƙoƙarin fita ba da gaggawa, sai da na taimaka musu. Amma kin ga da suka tashi, sun yi sama sosai, su ma kamar ke suke. Amma kin ga daga yau su ma wannan kejin ba gida ba ne a wajensu. Duniya ga baki ɗaya da komai na cikinta shine gidansu. Wannan kejin ba shi da wani amfani a gare su a yanzu. Kin ga sun tashi cikin farin ciki. Punam tsuntsaye ne su, amma ke mutum ce. Me yasa ba za ki tattara ƙarfinki ba domin ki rayu a bisa burinki? Ha? Yanzu duniya ta baki damar sake wata rayuwar. Za ki iya yin duk abin da kike so. Ko ki je makaranta, ko kuma ki auri Lakan. Za ki iya samun aiki idan kina so. Wannan ya rage naki yanzu. Na tabbatar miki. Za ki iya shawagi a sararin samaniya kamar su. Za ki samu guri a duniya domin ki gina sabuwar rayuwa a cikin wannan duniyar. Abin da yanzu ake buƙata daga gare ki kawai shine ki ƙoƙarta, za ki ga yadda za ki saba.
Ku je ku yi wasa.
Hello.
Ni ce.
Bin. Ina son gaya miki, kada ki ƙara kirana, domin kuwa idan kika ƙara zan iya harbe ki cikin ƙanƙanin lokaci.
Shikenan, za ka iya harbe ni, amma ka saurare ni kafin ka zartar.
Ba ni da lokacin da zan yi wannan banzar maganar da ke, ko kin shirya mutuwa ne?
Shikenan, to ka zo da naka bindigun a ƙarfe 10 na dare. Ka zo bakin rafi. Idan ka gano dalilin da ya sa na gudu, kuma na ce, ba zan ƙara dawowa cikinku ba. Ba za ka iya harbe ni ba. To ka zo ka same ni, in kana son ka sani.
To lallai zan zo kuwa, zan zo na ganki a nan wajen.
Mun yi nasarar matakinmu na farko. Saura mataki na biyu yanzu.
Hello.
Priyam Thakur.
Bindiya, ba na gargaɗe ki ki nisanci Begusarai ba da duk wani abu da ya shafe shi, me yasa kika kira ni?
Ba ka san in dawo garin Begusarai ko? To ba zan taɓa dawowa ba. Amma abin shi ne, na yi asarar kuɗaɗe da yawa. Za ka iya samo min wasu kuɗaɗen? Na tabbatar kana da kuɗi. Ina so in gina gida ne, amma ba ni da kuɗi, sai 200,000 kawai. Shin za ka iya haɗa min kuɗi? Ko da kaɗan ne ba su da yawa zan karɓa. Ina ga babu matsala ko? Ka gaya min yaushe za ka bani kuɗin. Zan zauna in jira ka a kasuwar Cirangi da ƙarfe 10 na dare, kuma ka yi haƙuri. Idan kuma ba za ka iya zuwa ba, to shi kenan ni dole in bazama neman Mithilesh Thakur. Kuma kai ka san da cewa inda a ce Mithilesh na kira da yanzu ya zo nan. Yaushe za ka zo?
Zan zo da ƙarfe 10 na ganki. Zan kuma shirya kuɗin da zan baki.
Duka shirinmu sun yi kyau. Da ƙarfe 10 na dare iyalan Thakur za su fito daga gida. Kuma Fulan shi kaɗai ne zai zauna a gidan. Mutanenka za su iya kashe Mithilesh a hanya. Ka san abin jin daɗi ma? Za mu haɗu da su a kasuwar Charangi. Mu biyu ni da kai kuma za mu haɗu mu kai musu hari gida.
Ta haka kuma za mu kawar da Fulan Takur da iyalan shi.
Mu je Pony, yi tsalle Pony, tafiya dai Pony. Gashi mun iso garin Begusarai, sauka yaro. Ah, yawwa, motar taka ta gaji bayana. Ya magana kuɗina? Gobe kai ne wanda za ka mun doki, ka ji ko? Abinda kawai za ka yi gobe ka ci abinci sai ka ƙiba.
Eh baba.
Ba a'a ba, ka je ka kawo mun ruwa in sha.
Ina dawowa.
Ina za ka? Dare ya yi, Mithilesh.
Na ce ina dawowa, akwai wani abu mai mahimmanci da zan yi.
Priyam, ina za ka je ne yanzu?
Ƙila yana da aiki ne kuma mai mahimmanci.
Eh, gaya min.
Mithilesh Thakur da Priyam Thakur sun fito daga gidansu.
Minti 5 ne kawai ya rage mana. Gabaki ɗaya ahalin Fulan Takur a cikin minti 5 za su zama tamkar tarihi. Na rantse da gawar babana sai na bi ɗaya bayan ɗayansu na kashe su. Daga yara har manya na cikin gidan nan sai na bi kowa na sheƙe. Kowa ya shirya bindigoginsa. Fulan Takur shi kaɗai ya rage a cikin gida. Ke ma karɓi.
Wannan bindigan ta yi min nauyi.
Au, ya yi nauyi? A haka kuma kike da ƙarfin halin da za ki kashe ahalin Fulan Takur, amma ba za ki iya riƙe bindiga a hannunki ba. To, idan haka ne ya kamata ki zauna a nan ki ji yadda za mu harbe ahalin Takur ɗaya bayan ɗaya.
Ba na tsammanin haka a ƙwarewata. Ni ban taɓa tsammanin haka ba. Ni 'yan rawa ce kawai. Tabbas zan raka ku.
Mu je.
Barka dai Lakan, yanzu na ga Cuna Yadav kuma ya haɗa zugan mutane za su je gidan Fulan. Ina ga akwai wani abu mai ɗaga hankali. Ya za mu yi?
Babu komai. Suna da isassun masu gadi a cikin gidan.
Wane ne wanda ka shirya faɗa da shi?
Babu kowa.
Na yi tunanin kai ɓarawo ne.
Kai! Saurara, ku bi duka wani tsare-tsare da na yi, ina fatan kun gane.
Eh.
Wane shiri kuke kallo? Kai, ɗana ma yana kallon irin shi.
Me za mu yi yanzu? Idan har muka yi kuskure muka harbi ɗaya daga cikin masu gadi ukun nan, to hakan zai tayi hankalin Fulan Takur daga baki ɗaya danginsa.
Ina da dabarar da za mu cin musu. Za mu shiga cikin gidan nan ba tare da wani surutu ba. To amma dole ne sai mun canja taku ta yadda za mu shiga mu cin musu a cikin gidan. Ka gane ko? Na gaya ma na san kowane lungu na cikin gidan nan. Ina da yaƙinin za mu iya shiga cikin gidan ta wancan ɗakin Manjita.
Saurara, kawai ka tsaya ka sa ido, kada ka sake ka yi harbi, kaji?
Nan ɗakin makaminsu ne.
Dinu! Idan har muka buƙaci ƙarin makamai, za mu yi miki magana ki buɗe mana ƙofar. Mu je.
Wancan shine ɗakin Mitilash. Wancan kuma na Rajkumar ne. Duka matan suna can ɗakin. Ku daina surutu. Tsaya ka ji. Tsohuwan ma ta iya amfani da bindiga. Ku san ta yadda za ku shige ta. Nan kuma shine inda za ka iya shiga. Fulan Takur na ciki.
Ku zo mu kai hari nan. Ina tunanin ahalin Takur sun san da zuwan mu yasa suka yi haka. Mu neme su kar wani ya tsere. Maza maza mu nemo su. Mu je.
Shh! Kar ka damu. Komai zai yi daidai.
Eh, faɗa mun.
Mitilash Takur bai ƙaraso rafi ba. Ita ma Priya ba ta ƙaraso kasuwar ba.
Ba su isa ba, hakan me suke nufi ne? Ba su isa ba fa na ce. Na shiga uku. Kenan waɗannan mutane biyun suna nufin sun yaudare mu kenan.
Kai, kada ka yi harbi har sai na umarce ka, ka gane ko?
Me kake kallo na haka? Maza kai shirin yadda za mu kashe waɗannan mutanen na cikin gidan nan. Duk wanda kuka gani ku harbe shi. Babu wani ɗaya daga cikin ahalin Takur da ya kamata ya rayu, maza mu harbe su.
Harbe su.
To baba.
Kai!
Ina tunanin ahalin Takur sun ɓuya a nan fa.
Baba!
Priyam, ka gudu!
Tashi ka gudu, Priyam! Ka tashi ka gudu kafin gurnetin ya tashi!
Ina so kowa daga cikinku ya gudu, kar ku damu da ni.
Priyam, ka gudu daga nan, ka matsa!
Kai tashi, ba abin da zai same
A'a baba, maza ka bar nan gurin.
Ka tashi.
Baba, ka yi ƙoƙari ka gudu.
Na ce ka tashi. Tashi, Priyam Thakur. Ita wannan nakiyar ta ƙarya ce, ba ta aiki. Na ga mutane da dama da ke harbin bindiga domin ceton rayuka, amma ban taɓa ganin wanda ya sha wa mutuwa alwashi domin ya cece mu ba. Ina alfahari da kasancewa mahaifinka, kuma na gode da kasa na zama mai alfahari da kai.
Priyam, a yau na tabbatar da cewa za ka iya kare maza da mata da ke cikin masarautar nan. Amma yau ka tabbatar min da cewa ka kware wajen iya amfani da bindiga sosai da sosai. Na gode, yaro na.
Baka ji tsoro ba? To da gurnetin ya fashe fa?
Maya, ba buƙatar jin tsoro yayin da ake yaƙi. Dole ne mutum ya yi yaƙi domin fatan nasara. Na taɓa jin baba yana faɗa. Yau gashi na amfana da shi.
Bindiya.
Saura minti 5 kawai.
Minti 5 ya rage wa ahalin Fulan Takur gabaki ɗayansu su zama tarihi a rayuwarsu. Na rantse da gawar babana sai na bi kowannensu. Na harbe gabaki ɗaya ahalin Takur ɗin nan. Kowannen ku ya zuba alburusai a bindigarsa. Fulan Takur shi kaɗai ne a gida.
Da baki an karar da mu dangane da Cunaya dabba da bamu san me zai faru ba. Da baki cece mu ba, da ba zan tsaya a nan tare da iyalina zagaye da ni ba. Na gode miki da irin gudunmawar da kika bamu a wannan gida.
Na ji daɗi sosai da na taimaki zuri'ar nan. Amma ku fahimta, ni ba zan taɓa bari a cutar da ku ba. Da kai da iyalinka sun yi min abin alkhairi a baya. Lokacin da na bar garin Begusarai, shi ne Cunaya Daf ya kama ni. Shi ne yake tambaya na yadda gidan nan yake, kuma ya ritsa ni da bindiga. Sai na gaya mishi komai na gidan nan. In tabbatar da cewa Mitilash da Priyom ba sa cikin gidan kafin su su shigo. Shi ne zai iya cin muku gaba ɗaya. Kuma ni ina sane da cewa za su iya cimma a ƙanƙanin lokaci idan har suka shigo. To shi yasa nake baka kariya, saboda kai ma mai bada kariya ne. Ba za ka taɓa yadda da ni ba idan nan na zo na gaya maka. Shi ne dalilin da yasa na yi abin a ɓoye.
Za a saka miki da abin da kika yi. Mama, ku ba wa Bindiya ladan kuɗi mai yawa kafin ta tafi.
Ka yi haƙuri ka yafe min Mr. Takur. Ba zan iya karɓan wani abu na lada daga gare ku ba. Ba na buƙatar wani kuɗinku, saboda babu abin da zan yi da su. Idan na bar garin Begusarai tare da kuɗinku, to mutanen Shunaya Daf za su kashe ni da zarar sun gan ni. Amma to idan kuma kana so ka yi min wani abu ne, to ka yi ƙoƙari ka bani mafaka. Kar ka yadda a kore ni daga garin Begusarai. Hankalina zai fi kwanciya a nan. Za a ba wa rayuwata kariya idan har ina cikin ku. Gaskiya ni ba na son kuɗinku. Babu abin da kuɗin za su min. Ku yi haƙuri ku bar ni, na zauna a Begusarai tare da ku, ku bar ni in zauna a nan.
Kin yi tunanin shiga jikin Cunaya Dab domin ki kare mutuncinmu. Wannan ya zama nauyi a gare ni na baki kariya. Priyam, ka tanadar mata gida a Begusarai, wanda Bindiya za ta dinga zama a ciki.
Eh baba.
Na samu sabon daraja a gurinki. Ni ba zan iya sara miki da abin da kika yi ba. Kin fake da Cunaya Dab, kin cimma burinki. A ƙarshe dai kin samu girmamawa daga Folantakur. Daga yanzu za mu dinga yawo da ke a matsayin uwar gidata. Amma ki gaya min wani abu mana. Me yasa kika ɗauki irin wannan babban haɗarin lokacin da suka shirya biyan mu kuɗi mai yawa haka? Me yasa ke baki karɓi kuɗin ba?
Lokacin da na yanke shawara zuwa Begusarai, na dinga tunanin ƙanana, su kuma wannan da na shigo jikinsu, sai suka koya min tunani babba. Na ga wasu abubuwa da ba zan iya mantawa da su ba, Gongro. Amma abin ya daina damuna. Ka tuna lokacin da Prem suka zo suka sace mu a ɗaki? Kuma hakan ya zo ya sa ya rufe mu a cikin ɗaki ya tafi. Babu wani abu, Gongro. Gaskiya ba zan taɓa manta abubuwan da na gani ba. Saboda ina son na yi fansa. Komai ma. Na gano wani abu da yake da mugun mahimmanci yanzu. Wannan babban zuri'ar? Lallai babbar zuri'a ce. Kuma dukkansu sun taru. Ga dukiya ga izza. To amma ka sani dukkansu suna da inda za a iya cutansu. Wannan kuma abin sha'awa ne. Wannan zuri'ar za su iya yin komai akan mutuncinsu. Ni ce kuma wacce zan yi wasa da mutuncinsu. Ba da nisa zan yi wannan abun ba. Kuma idan har na zubar musu da mutuncinsu, mutanen gari ba za su ƙara bin su Takur ba. Ba da daɗewa ba, Gongro. Lokacin da zan karɓi mulkin Begusarai, ba wanda zai hana ni. Zan zama sarauniya a cikin garin Begusarai ba da daɗewa ba. Duka zuri'ar Takur. Sai na sa duka zuri'arsa sun bi umarnina. Zan yi duk abin da ya dace don na cika burina. Kuma ba zan bar kowa ya hana ni ba. Zan yi ƙarya idan ta taso. Zan kuma yaudare su don na cimma burina. Haka nake so. Kuma ina da tabbacin cewa sai na samu abin da nake so. Kai ka ajiye magana ta, Gongro. Kwanan nan Begusarai za a ɗaura sabuwar sarauniya. Ina miki barka da zuwa Begusarai, Bindiya.
Bola, kaga yadda Priyam ya tabbatar da cewa shi jarumi ne a daren jiya, shi ne ya fi dacewa da mulkin garin Begusarai.
Idan ya tabbata cewa Firam shine zai yi mulki a garin Begusarai, To dole ne sai na tilasta shi ya aure ni. Kuma zan tabbatar da cewa na zama sarauniyarsa.
Shin kina wani shiri ne? Na ƙara yaudara ta?